Bayan wannan biki da muka yi na cika shekara 10 da kafa wannan hukuma da muke aiki, mun sa niyya za mu ƙara ayyukanmu, mu faɗaɗa, mu bunƙasa su. Da muna dasa bai wuce bishiya miliyan 1 ba a kowace jiha, amma mun ga wannan ɗin ba zai kai mu ga gaci ba. Bana muna da niyyar za mu raba dabino miliyan 5 da wanda muka tanada tun farkon lokacin da na shiga wannan aiki zuwa ƙarshen wannan damuna bana insha Allah. To daga nan kuma za mu ci gaba da renon 'ya'yan dabino zuwa miliyan 50 daga nan zuwa 2030, wanda za mu raba ma mutane don ya bunƙasa arzikin ƙasa a ƙasar nan. Domin mun tabbatar da dabinon nan muka raba ma mutane ya isa a ce ya wadatar da mutane wajen samun abubuwan yau da kullum. Da shan sauran itatuwa, abinda muka duba akan wannan al'amari shine in muna so mu gudu mu tsira a cikin wannan al'amari da muka samu kanmu a ciki, shine dole mu faɗaɗa ayyukanmu. Faɗaɗa ayyukanmu nan kuma ya ƙunshi mu ƙara yin nurseries. Nurseries da ake faɗa ɗin shine kamar wajen da ake renon 'ya'yan bishiyoyi da muke son mu dasa. Yanzu mun bunƙasa wannan aiki, muna so daga nan zuwa 2030 insha Allah za mu shuka bishiyoyi biliyan 25 a ƙasar nan. Shine muke neman gwamnati ta kawo mana ɗauki a cikin wannan aiki da muke yi. Abubuwan da muke so shine za mu samu mu bunƙasa wajen da za mu na samun ruwan da za mu yi bayan wannan abubuwa da muke shushukawa. Muna son kuma wanda za su zo su ba mu ɗan kariya, ma'aikata wanda za su hana zuwa sassare mana bishiyoyi da kuma yayyanke mana daji. Muna gaya ma jama'a kan cewa duk waɗannan jihohi da za mu raba waɗannan dabinai, za mu nemi mutane wanda za mu yi list na sunayensu mu rarraba musu wanda za su shuka a gonakinsu ne, ya Allah a gonakinsu ko a gidajensu ko kuma a dandali hakan nan dai, wanda dai duk suke ganin kamar inda ya kamata su shuka kuma su kula da shi. Wallahi wannan dabino za mu yi shi ne domin mu yaƙi talauci a ƙasa. Domin a ƙiyasi da muka yi, kowane bishiya na dabino guda ɗaya da aka shuka za a samu kuɗi mai ɗimbin yawa. Alal misali, kowane dabino guda ɗaya zai bada kuɗi misali 500,000. Yau in kana da guda 10 za ka samu miliyan 5 a shekara. Bayan wani sana'a da kake da komai da komai, shi dabinon nan ka dasa kawai ka ci gaba da yi masa bayan ruwa, shikenan kawai. To in muka haɓaka wannan, mutane da yawa za su amfana. Kuma akwai kamfanoni da za mu samu wanda za su zo su shiga cikin wannan al'amari. Dabinon ba wai shi kaɗai dabino ba, za a sarrafa dabino a yi abubuwa kala-kala da shi. So kaga tattalin arzikin ƙasa zai haɓaka kuma mutane za su samu abubuwan yi. A Ethiopia mun ga abubuwa kala-kala, mutane sun dukufa sun shiga cikin wannan abun da ƙarfinsu. Akwai wata mata da muka tafi gonanta tana shuka kofi. To tana bayan ta girbe ta yi komai da komai, tana kaiwa ƙasar Turai tana sayarwa. A shekara akalla tana samun dala miliyan 5 na Amurka. To duk waɗannan abubuwa da na bayyana a yanzu duka suna ƙunshe ne cikin ƙudurin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na domin ya kare mana muhallinmu, mu samu kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasa, musamman a arewacin Najeriya inda muke fama da ɗumamar yanayi da kuma zaizayar ƙasa da kwararowar hamada.